Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. هي الأخلاق تنبت كالنبات إذا سقيت بماء المكرمات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ‘Yan uwa masu kallo da sauraronmu a cikin wannan gidan talabijin na Africa TV, a shirin namu na ɗabi'u na gari, nake muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A makon da ya gabata mu yi magana akan wasu daga cikin ɗabi'u na gari waɗanda suke ya kamata a ce mutum ya mallake su, sun zama shi ɗabi'a. Daga ciki akwai iya zama da mutane da kau da kai akan wasu kurakuransu, wato domin a samu zama da su lafiya, saboda mutane suna da ɗabi'u daban-daban. Za mu ɗora yau inda muka tsaya, wato bayan maganan wato tawadu da kuma iya zama da mutane, za mu ce gaskiya. Gaskiya ɗin nan la'alla za mu ce ta zo daga baya, amma kuma na so yau mu fara da ita domin muhimmancinta. Gaskiya ita ce jagoran duka ɗabi'u na gari. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ke ce mana: alaikum bisidiq fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna. Ce ina umurtanku da ku yi gaskiya, domin gaskiya tana shiryawa zuwa ga bir. Me ake cewa bir? Manzo ya fassara mana bir a wani hadisi: albirru husnul khuluq. Kenan gaskiya ita ce jagora da take shiryar da mutum ya kasance na ɗabi'u na gari. Fa inna sidqa yahdi ila albir. Ji'ta tas'alu anil bir a wani hadisin da muka sani a cikin 40 Nawawiya, qala na'am, qala albirru husnul khuluq. Bir shine ɗabi'u na gari. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana a cikin Qur'ani, yake cewa: laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi walakin al-birra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fi riqabi wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu ulaika humul muttaqun. Duk wa'annan ɗabi'un gaskiya ta jawo su. Allah sai ce laisal bir, ba nagarta ba ne kawai ku ba da ku sanya fuskokinku gabas ko yamma ku yi wata ibada ta sallah kawai shikenan an tashi a masallaci. Allah sai ya ce la, walakin albirra man amana billahi, imani da Allah, wal yawmal akhir, da imani da ranar ƙarshe, wal mala'ika, wal kitabi, wan nabiyyin, littafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar, imani da annabawa, rukunin imani, wan nabiyyin, wa atal mala ala hubbihi, yayi sarka, ya ba da kuɗin shi akan wa'anda akan tare da cewa yana son kuɗin nan, yana so, amma ya bayar, ya ba waye zawul qurba, makusantan shi, wal yatama, da marayu, wal masakin, da miskiyai. Wa atal mala ala hubbihi zawul qurba wal yatama wal masakin wa ibn sabil, da wanda yake tafiya Wato guzurin shi ya ƙare. Wasabirina wasa'ilin, haka ya ba waɗanda suke suna roƙo suna bara, su ma ya ba su. Wannan dinan cikin ɗabi'u na nagarta. Wasabirina fil ba'sa'i wad dara, da wanda suke haƙuri lokacin da suke da shi da lokacin da suka shiga cikin tsanani ko wata cuta ko talauci, za su yi haƙuri su jure. Wa hinal ba'as, haka lokacin da ake cikin yaƙi za su jure su tsaya su dage a fagen daga, ba za su ba da baya ba, za su gudu ba. Wasabirina fil ba'sa'i wad dara'i wa hinal ba's ulaika alladhina sadaqu ulaika humul muttaqun. Wannan su ne wanda suka yi gaskiya. Kenan gaskiya ita ke zuwa ga bir, bir kuma shine gaskiya. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana a cikin Qur'ani bayan yayi magana akan waɗanda ba su tafi yaƙin Tabuka ba, mutane uku da suka faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaskiya, daga cikin su akwai Ka'ab bin Malik. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun faɗa mashi gaskiya ya ce ku tashi sai abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi akan ku na hukunci. Wanda suka zo suka faɗa wa shi ƙarya munafukai, manzon sallallahu ya ce Allah ya gafarta muku, suka yi ƙarya. Masu gaskiya sallallahu ya ce ku jira sai abin da Allah subhanahu ta'ala ya yi. Suka kwana 50 cur ba mai musu magana, ba mai ta'amuli da su, ba mai subhanallah. Duniya ta yi musu kunci kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, wa daqat alaihim al-ardu bima rahabat, ta yi musu kunci tsanani sosai, har ya zama kamar yadda Ka'ab bin Malik ya ce kasan da na sani kamar ba ita bace. Har ya je wajen dan ammin shi ya mashi magana, ya ƙi mai mashi da magana, ya ce wa kai baka san cewa na san ina na imani da Allah subhanahu ta'ala, na imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mashi Allahu a'lam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a musu magana. Amma duk wannan gaskiya ta ja musu, suka jure suka yi haƙuri. Da Allah subhanahu ta'ala ya tashi sai ce Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mu mumine da suka tafi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen yaki. Sai ce wa ala thalathati alladhina khulifu, har wa'annan ukun da Allah subhanahu ta'ala ya jinkirta al'amarin su bai saukar da tuban su ba, su ma an gafarta musu. Bayan ya gama faɗan halin da suke ciki, hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba Allahu alaihim. Sun tabbatar ba wani mafaka daga wajen Allah subhanahu sai kawai suke kan sojan Allah subhanahu ta'ala, addu'a kawai suke Allah ya sauka musu da faraj. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya ku inda kuka yi imani da Allah, ku ji tsoron Allah, sannan kusance cikin masu gaskiya. Ko da yaushe tsoron Allah yana tare da gaskiya. Ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Kunu ma'as sadiqin, ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Inna as-sidqa yahdi ila al-birr wa inna al-birra yahdi ila al-janna. Don haka jagoran ɗabi'u na gari shine gaskiya. Mutum ya kasance tare da mai gaskiya sai kaga Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mashi ɗabi'u na gari. Baya ƙarya a cikin kasuwancin shi, baya ƙarya a wajen aikin shi, baya ƙarya a komai. Ko da shi ka same shi zaka same shi mutum mai kalma ɗaya, kamar yadda muka ambata. Za ka ga cewa ko ina shi ake gabatarwa. Idan aka zo magana aure shi za a sa gaba ya je ya nemo. Idan aka zo tambaya shi za a tambaya. Komai mutane za su jagorantar da shi saboda ya mallaki wata sifa da ta mallaki dukkan ɗabi'u na gari. Ba zai yi yana gaskiya ba ya kasance mai cin amana, saboda Allah ya ce wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Ba zai yi yana gaskiya kan shi mai roƙo, ba zai yi yana gaskiya kasance mai raki. Za ka same shi mai gwarzantaka kamar yadda muka ambata. Duk sifofi nagari wanda ya riƙe gaskiya za ka ga Allah subhanahu ta'ala ya mallaka mashi su. Baya tsoro, ko ba zai yadda ya yi wani abu wanda zai zo har ya sa ya rashin gaskiya ba. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da ya tattara wasu ma'anona, wasu kalmomi waɗanda suke kaɗan amma za su jawo maka ɗaukaka wajen Allah subhanahu ta'ala da wajen mutane. Salli bil laili wan nasu niyam, kai sallah cikin dare mutane suna bacci. Qiyamul layl yana da cikin abin da yake kusantar da mutum zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ya ƙara mashi kwarjini, sannan ya ƙara mashi matsayi, ya sa al'umma su so shi bayan Allah subhanahu ta'ala ya so shi. Kamar yadda muka ambata a shirin da ya gabata, shirkan da suka gabata, mun yi magana akan Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so bawa, yakan cewa Jibril, ya kira Jibril cewa ina son wane dan wane, ka so shi. Jibril ya ce ya Allah, ina son shi. Jibril ya kira mala'iku na sama cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana son bawan shi wane, kuma ku so shi. Su ce suna son shi. Sai a saukan mashi so a wajen mutane na gari a bayan ƙasa. Abin da yake haka, wanda ke da gaskiya, wanda ke ƙiyamun layl kamar yadda muka ambata, zai sanya zai kusanta zuwa ga Allah subhanahu. Salli bil layli wan nasu niyam. Wajma al iyasa fi ma inda nas. Subhanallah. Ka yanke ƙauna da tsammani daga abin da ke hannun mutane. Kawai abin da kake ƙauna wajen Allah subhanahu ta'ala, mai sama mai komai. Ya za ka dinga roƙon mutane wanda kana kusa da wanda ƙofar shi buɗe take, kuma ya ba su wani ɗan cikin cokali ne? Kai ba za ka roƙe shi ba, shi Allah subhanahu ta'ala. Ka roƙi wanda yake da komai, shi ya mallaki taskokin sammai da ƙasai. Ka yanke tsammani, ijma al-iyasa fi ma inda nas wala taqul kalimatan ta'tabiru anha gada. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kada ka yadda ka faɗi wata magana da gobe za ka zo ka ce wallahi ba haka nake nufi ba, ban yi kaza ba, da a'a ai ban. Ka faɗi magana wadihi, wato wadda take ƙarara, sannan ta gaskiya, wanda ba za ka zo ka ce ai da ka san me yasa baka faɗa ba. Don haka mai gaskiya ba zai shiga cikin irin wannan halin ba. Don haka kasance mai gaskiya. Gaskiya ka lizimce ta kuma har ta zama maka ɗabi'a, bayan da za a yi kai ƙarya har a san ka da gaskiya. Don haka duk wasu ɗabi'u na gari kamar yadda muka ambata, gaskiya take jagoran mutane, kuma za ta nisantar da shi daga duk wani bala'i. An ya ce as-sidqu manja, gaskiya mai tseratarwa ce, za ta tseratar da kai daga duk wani bala'i, za ta tseratar da kai daga duk wani tashin hankali. Ba za ka shiga cikin halin ɗarɗar ba, ba za ka shiga cikin za a zo a tike ka a ce ka ce kaza ba, saboda gaskiya ka faɗa. Za ka zama kana da fiƙa, yarda da kanka, saboda baka yi wa kowa munafunci ba, ka mishi ƙarya ba, ka yaudari kowa ba, baka da tsoro a cikin zuciyanka. Za ka kasance mai gaskiya, abun ka ya kasance ƙara. Mai gaskiya idan ya laifi zai yi gaskiya, ba zai yi ƙarya ba, zai faɗi cewa ya yi. Kun ga ya samu wancan sifan da muka ambata ta cewa yarda da laifi, karɓa kuskure, idan aka yi nasiha zai karɓa, ba zai yaudara ba. Mai gaskiya ba zai yi giba ba, saboda zai faɗi gaskiya ne, ba zai zo a zo a ce kai ka cewa ne, ba zai haɗa faɗa ba, zai annamimanci ba, saboda ya san cewa ba gaskiya ba ne. Mai gaskiya ɗabi'u na gari ya tattara su. Yar uwa, ɗan uwa, mu kasance masu gaskiya, mu ɗaukar wa kanmu cewa ba za mu yi ƙarya ba. Shi yasa Ka'ab bin Malik lokacin da Allah subhanahu ta'ala ya yafe mashi, ya gafarta mashi daga laifin da ya yi na rashin zuwa wato yaƙin Tabuk, ya yi wani alkawari ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Bayan wannan saƙon za mu ci gaba.
بماء المكرمات تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات. تقوم إذا تعهد المربي على ساق الفضيلة مثمرات.
'Yan uwa masu kallon Africa TV 3, a ci gaba da ƙoƙarin da hukumar Africa TV ke yi na kirkiro hanyoyi mafi sauƙi don kallon shirye-shiryen tashar. Muna farin cikin sanar da ku cewa za ku iya kallon shirye-shiryen mu kai tsaye a hanyar wayoyin hannu na Android da kuma Apple. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan shirye-shiryen Africa TV 3. A sha kallo lafiya.
Bayan Allah, yau ma a wannan yini mai albarka, daga wannan gidan TV mai albarka na wannan zango, nake ce muku marhabun.
'Yan uwa masu kallo da sauraron mu ta wannan gidan TV na Africa TV a shirin namu na ɗabi'u na gari.
Wa masu kallon mu da sauraron mu a duk faɗin duniya, ina yi mana gaisuwa ta musulunci.
Jikin.